To, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To, kamar yadda muka dai gani ko muka ji, to ga Sabi'u Lawal Gwaranyo kenan, shi ma yana kan layi. Assalamu alaikum. To, da alamu Malam Sabi'u, wayan Malam Sabi'u ta katse haka. To, insha Allah muna fatan mu sake samun shi daga baya haka. To, kamar dai yadda 'yan uwa suka gani ko 'yan uwa masu kallo suke ko masu bugo waya suke yawan faɗi, to lallai dai lokacin ya dai wuce, wanda ya kasance har yanzu dai ba a san kuma ko meye ita wannan gwamnatin take nufi ba, tunda dai ga lokacin da wa'adin da aka yanke ya wuce. To duk da yake wannan ba wani baƙon abu ba ne gare mu, dama mun san hakan na iya faruwa, saboda daman a tarihi wani abu ne a tarihin Najeriya wanda abu ne wanda ya sha faruwa, cewa za ka ga ga dokoki, ga abun nan a take su a bisa rai, wanda ya kasance kuma shine abin da Malam Zakzaky Hafizahullah yake kira da ai, wato a zo a gyara, cewa a daina bin wannan son rai ɗin, a zo a bi doka, wato a zo a bi tsari, wanda alhamdulillah har kotu ta yi mai shaida kuma duniya ta yi masa shaida aka yi haka. To shi yasa da ana bin wannan tsari ɗin, da ya kasance abin da ya faru wannan ɗin da ma bai kasance ya faru haka ba. Kuma da ba mu ma zauna muna tattauna wannan bahasin ba, da wani bahasi ne za a tattauna daban. To lallai daman hakikanin kiran da malam yake yi shine kowane ɗan ƙasa, ko waye shi, ko matsayin shi, ko daraja, ko wane mataki, ko koman abin nan ɗinsa, shine ya dawo ya bi doka, ya dawo ya bi tsari da nizamin da ya kasance ƙasa aka, wato wanda ya kasance shi bin wannan nizamin shine zai kawo mana wato zaman lafiya da lumana da kwanciyar arziki da kwanciyar hankali da kuma yalwa arziki. Wanda alhamdulillahi yanzu dai abin da ke faruwa a Najeriya ko abin da ke faruwa a ƙasar mu bai ɓoye ma kowa ba. Kullum ga halin da ake ciki. To ga Malam Awal Ado daga Libya nan ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum. To malam, wayan Malam Awal Ado ita ma ta yanke. To kamar yadda nake magana, to lallai shine abin da malam yake kira akai. Kuma lallai wannan abin bai ɓoye ma kowa ba, bai ɓoye ma kowa ba. Yanzu matsalar da ake ciki a Najeriya kowa ya sani, ko gidan kowa ya sani. Saboda me? Saboda gashi nan an zo an ƙi bin wato tsarin ma da ake da shi na ƙasa ɗin, shi an ma danne shi, ba ma abinsa. Ka gani? To ka gani, saboda Allah ya za a iya kasance cewa ko rayuwa, wato za mu samu wato kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa. Ka gani, wannan abin ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda ya kasance tsarin ma da aka sa na ƙasa ɗin ba bin sa ake yi ba. To lallai wannan shine kiran da malam yake yi, kuma wanda ya kasance su abun nan ɗin na hannunsu, to su ba san wannan suke ba. To sai ga saƙo kuma daga Imran Sokoto. Yake cewa na, hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Malam, hello, assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Zulaideni, ya ƙoƙari?
Alaikum salam.
Ya ayyuka? To, bismillah, muna jin ka.
Hello.
Bismillah, muna jin ka. Bismillah.
Wallahi.
Alhamdulillah, muna nan lafiya. Bismillah, ci gaba.
Da dama wallahi.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, muna jin ka. To, da alamu.
Muna lafiya.
Alhamdulillah. Malam, in zai yi
Lafiya luki wallahi.
Ka kashe wannan ƙara, ka kashe ƙaran.
Almulaya ce.
Na'am, na'am. Alwilaya ce, Malam Zulaideni. Alwilaya ce, muna jin ka. To, da alamu dai akwai matsala a wayan Malam Zulaideni daga Libya. Ya kasance bai ji ko ba mu jin shi, Ko kuma abun yana abu na muna ƙara tunatar da yanwa masu kallon mu ko masu kira da Allah yan an kira ya kasance sai a rage volume ɗin ko ka kashe volume ɗin TV ɗinka mai magana da kai kai tsaye haka. To in dai zaka saurara daga gida, daga wato jikin TV ɗin kuma kai magana, to shine ake samun wannan matsala ɗin. Da fatan za a gyara haka. Sai kuma sako daga, to ga Malam Hamis Dauda kenan daga Kano, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Hamis Dauda shi ma ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Assalamu alaikum salam.
To Malam Hamis, barka da warhaka. Barka da warhaka, Malam Hamis. Ya hello, muna jin ka, Malam Hamis.
Ina jin ka ne.
To na'am, bismillah me.
Hello, ina jin ka.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Kamis.
Yawwa malam, mune muku fatan alheri.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Na mun ji daɗin wannan shiri naku ko mune muku fatan alheri.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, Malam Kamis. To Malam Hamisu Dauda kenan daga Kano. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma Imran Sokoto yake cewa assalamu alaikum, don da yake cewa don Allah ya maganar Malam Zakzaki hafizahullah, yana nan lafiya ko? Allah ya sa haka, amin. Wato Malam Imran Sokoto kenan. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dama a cikin shirin namu mukan faɗi halin da harka take ciki da kuma su Malam hafizahullah. To insha Allahu muna ta ƙara roƙon Allah ya ƙara wasu sai lafiya da kuma kariya. To insha Allah. Sai sako daga Shehu Babanzi yake cewa yanzu muka fara shi'a, yake cewa free Zakzaki. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Malam Shehu Babanzi. To sai kuma sako daga wannan ba suna. To yana dai faɗin wato gaisuwa ne yake yi da kuma yabawa bisa su wannan wato irin aiki da ake na Alwilaya. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai dai muna ƙara kira ga yan uwa da Allah, duk wanda zai rubuto saƙo ya ringa ƙoƙari ya rubuto wato sunan shi, ta yadda zai kasance insha Allahu in mun karanta za a karanta sunan shi, kuma zai kasance kuma a karanta saƙon nashi. To ga ɗan uwa nan daga Libya shi ma. Assalamu alaikum. To subhanallah, to wayar ta katse. Da fatan insha Allahu za mu sake samun shi. To kama abin da nake cewa daman haƙiƙa ne su wato mahukunta, ko in ce wanda suke jagoranta al'amura a Najeriya, ya kasance gaskiya daman ba za su so irin wannan da'awa ta su Malam Zakzaki hafizahullah ba. Dalili saboda su sun gini ne kuma sun ɗori ne akan zalunci da zalunta al'umma. Za ka ga yadda ya kasance cewa suna kwashe dukiyar mutane, suna amfani da ita, suna abin da suka ga dama. To shi yasa su kuma kiran da malam yake yi kira ne wanda yake bayanin cewa a'a, a daina wannan abu, a daina wannan zaluntar mutanen, a'a, a zo a yi adalci. In aka yi adalci a ba mai haƙƙi hakinsa, kuma dukiyar ƙasa dukiya ce ta dukkanin al'umma. To ga Malam Bashir Ma'azu nan daga Kano, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bashir, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha To alhamdulillah.
malam.
To wani gudunmuwa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau? To wayan Malam Bashir Ma'azu ta yanke. To da fatan insha Allahu za mu sake samun shi daga baya. To abinda nake, to ga Malam Zule Daini nan daga Libya ya sake shigowa. Assalamu alaikum.
Hello.
Hello. Malam Zule Daini. Hello, assalamu alaikum. To Ina ganin yau dai wayoyin da ake bugo mana daga Libya akwai ɗan tangarɗan kira ɗin haka. Assalamu alaikum. To malam, lallai ina ganin yau wayoyin namu daga Libya suna da tangarɗa, kusan karo na biyu kenan, da kuma waɗanda ma suka kira, ga kuma malam wato Zulaidaini shi ma ya sake kira, amma dai har yanzu wato abun nan ɗin namu bai haɗu ba. To da fatan insha Allahu dai muna fatan za mu abun nan. To ga Awal Ado nan shi ma daga Libya. Assalamu alaikum.
Kuma taimaka wajen isar da wannan sako.
Na'am.
Sannan kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kwato mana jagoran mu daga hannun wannan gwamnati ta zalunci.
To ilahi amin.
Sannan ina kira kuma da Allah dan Annabi ga 'yan uwa.
Na'am.
Yawwa, sannan na kira ga 'yan uwa na Najeriya, musamman wa'anda suke da ainihin fikira wacce za su isar da saƙon harka, da Allah dan Annabi su ringa taimakawa suna isan mana da wannan sako a irin wannan kafofi na wannan tasha din. Yanzu kamar irin muzaharorin da aka yi a Abuja da yanda 'yan sanda da waye suka zalunci 'yan uwa da 'yan harka.
Na'am.
Ba wanda ga dai kafa ta sami irin wannan alwala din ta isar da sako, da Allah 'yan uwa taimaka.
Na'am.
Wanda suke Najeriya kamar mu nan da muke Libya da wanda suke sassa sassa na duniya ba sa samun irin wannan labaran.
Na'am.
Da Allah 'yan uwa wanda suke Najeriya wanda suke da hali su rinka taimakawa wajen isar da saƙon harka ta irin wannan kafafe din.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Wani cikin sauƙi za su isa duniya wajen zalunta harka da aka yi da kuma yanzu ma ake kan zalunta su.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi ya kuma taimakawa.
To amma amin. To amma amin. Mun gode Awal Ado daga Libya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna fatan su ma 'yan waɗanda suka kira daga Libya ba su same mu ba ko aka samu tangarɗar na'ura, su ma insha Allah muna fatan za mu sake samun su. To mun gode kuma lallai Malam Awal Ado ya yi magana sosai, ya kamata ya kasance cewa duk wanda suke da hanyoyi daman aikin gayya ne. To ga Malam Murtala daga Yawuri nan shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Allah jiga malam.
Malam Murtala, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Muna muku fatan alheri, ya aiki?
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala.
Ya kwana biyu, ya ayyuka?
To alhamdulillah. To Malam Murtala,
Wallahi yanzu ina dawa na samu na kunna TV na cima ana shirye-shirye na ban samu tare, amma Ubangiji Allah ya tabbatar alheri.
To ilahi amin.
Kuma Allah shi kara buɗe.
To
Kuma Allah shi gaggauta kwato mana jagoran mu Sheikh Malam Ibrahim Yakubu Alzaki Hafiza wallah.
Ilahi amin.
Gaskiya na ji daɗin wannan shirye-shiryen, Allah ya tabbatar da.
To ilahi amin. Mun gode Malam Murtala ya wuri.
Na gode da insha Allah.
To mun gode.
Sai an jima.
To insha Allah mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Murtala ya wuri kenan. To lallai abinda na kamar yadda nake faɗi daman ita wannan harka ɗin da to ga Malam Sabi'u Lawal kenan daga Goronyo, Sokoto. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa salam.
Malam Sabi'u, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, Allah ya garin, ya aiki, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah ta'ala. To na'am, muna jin kamar
Muna kasancewa da ku a Wilaya TV, gidan talabijin mai albarka.
To alhamdulillah, muna jin ka.
Muna jin daɗin shirin ku sosai. Allah Ubangiji ya ƙara kayama.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Allah Ubangiji ka tuma jagoran mu sai Zakzaki ya fi zahalla.
Ilahi amin. Ilahi
Allah subhanahu wata'ala ka nuna mana ya fito, muna murna da farin ciki.
Ilahi amin. Na'am. To Malam Sabi Lawal Goronyo, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ga saƙo daga to ga sunan ɗan uwa nan, wato daga Usman Suleiman Tsafe. Ya ce assalamu alaikum a wilaya, barkanku da aiki, da fatan kuna lafiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga azzaluman gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin sai Zakzaky. To in ba haka ba to zai kasance cewa wato oke, to nan rubutun ya haɗe, wato dai Malam Usman Suleiman dai yana kira ne da a to ga Malam Suleiman nan yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Suleiman, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
To alhamdulillah, wani gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Da zan bada dai kawai zan ce ina ta yan uwa na Hunto murna, duk da yake da ana kan hanyar fitowa ba fito ba.
Na'am.
Allah kuma ya kwato mana jagoran mu sai da zai shafi hulla.
To ilahi amin.
Kuma Allah ya taimaka mana.
To ilahi amin. To.
Allah huta lafiya.
To amma amin, mun gode Malam Suleiman. To ga wani ɗan uwa yana magana cewa kwana biyu ba su ji murya Sharif Sunusi ba. To Malam Sharif Sunusi, 'yan uwa, ga wani ɗan uwa, 'yan uwa suna bikonka. To da fatan insha Allah za mu ji ka ba da daɗewa ba, tun daga 'yan uwa sun fara cewa kwana biyu ba su ji muryar ka ba. To mun gode ƙwarai da gaske. To sai kuma ga Yunus Dahiru nan daga Libya, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Yunus, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Barka arama, an wani lafiya ko?
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala.
To ma da duk jama'a lafiya ko?
To alhamdulillah. To Malam Yunus, me zaka kare mu da shi a cikin shirin namu na yau?
Ina son da Allah a ci gaba da roƙon Allah ya sa shugaban na azalimi Muhammadu Buhari na Nijeriya.
Na'am.
Yancan amana. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kwato mana shugabanmu Zakzaky daga hannun gwamnatin azzalumai.
To ilahi amin.
Wannan gwamnatin adalci.
Na'am.
Allah ya la'ance shi, Allah ya mana tsari daga irin.
To ilahi amin.
Wallahi mu dai muna ta roƙo Allah ya ga hidda mana hakkinmu daga azzaluman nan.
To ilahi amin.
Muna murna da gidan TV wannan.
To insha Allah Malam Yunus.
Allah ya ɗaukaka ku.
To ilahi amin Malam Yunus. Malam Yunus Dahiru.
Na gode, sai na ji da
To mun gode mu ma, Allah ya saka da alkhairi. To Malam, mun ji ra'ayin Malam Yunus Dahiru kenan. Na'am. To ga Malam Hashim daga Kaduna nan, Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Hashim, ina ganin ba ma jin shi, ko in ci shi ma baya jin mu. To da fatan insha Allah za mu sake samun shi daga baya insha Allah. To wannan kenan da kuma wato to ga Malam Awal daga Funtuwa nan, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Awal ne daga Funtuwa.
To Malam Awal, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Muna jin daɗi da wannan ƙoƙari da kuke yi.
Na'am.
Wa alaikum salam. Awal ne, Awal Rabiu ne Funtuwa.
Na'am Malam Awal, to ka rage.
Wa alaikum salam. Awal Rabiu ne daga Funtuwa.
To muna jin ka, ci gaba, ci gaba, muna jin ka.
To muna ƙoƙari, muna ganin ƙoƙarin ku a kan wannan al'amari da kuke ta yi na isar da saƙon gidan iyalan gidan mu.
To Malam Awal Funtuwa kenan. To shi kenan, mun ji ya abun nan. To da yake dai lokacin namu ya riga ya ja, insha Allah ina ganin kila wannan shine kira na ƙarshe, sai kuma mu gani saƙonni wanne za su samu mu iya karantawa insha Allah, sai kuma mu abun nan ɗin shirin, sai kuma saƙo daga Razak Libya yake cewa Assalamu alaikum Abdullahi, ina yi muku fatan alkhairi. To Malam Razak kenan. To insha Allah yan wasa da ƙarancin lokaci, abin da za mu samu kawo muku kenan a cikin wannan lokaci da kuma wannan rana. Insha Allah sai lokaci na gaba, ko in ce sai sati mai zuwa, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkanin shirye-shiryen da muke. A madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma dukkanin yan uwa da suka taimaka wannan shiri ya kammala, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.